Assalamu alaikum. Ina mai baku haƙuri a bisa kwana 2 da kuka ji ni shiru. Da fatan za ku mun uzuri. So insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun tsaya a gurin da Habib yake cewa wasan bai zo ƙarshe ba, kamar yadda ita Halisa take cewa wasa ya zo ƙarshe. Shi kuma Habib ya ce yanzu aka fara. Sai za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Bala ya washe haƙora ya ce, "Kar ka damu da tsawon lokacin da wasan zai ɗauka. Abu mafi mahimmanci ka yi nasarar cinye wasan." "Amma boss, wannan wani irin wasa ne?" Bala ya ƙarasa magana yana dariya. Habib ya galla masa harara yadda ke kafaɗarsa ya ce, "Na tsani shishshigi, Bala." Murmushi Bala ya ce, "Yes boss." Direct Halisa ta wuce bedroom ɗinta ta garƙame ƙofa. Tun daga lokacin suka koma 'yar gidan jiya. Za ta girka masa abinci ta jejjera akan dining table, ta shigewar ta ɗakin ta ta murzaki. Idan Habib ya ga dama ya ci, ranar da ya ji baya ra'ayin ci ya bar mata kayanta. Haka suka share one week suna gida ɗaya, amma kowannen su rayuwarsa yake yi. Ƙarfe 10 na dare Habib yana kwance a bedroom ɗinsa. Abin duniya ya taru ya yi masa yawa, tunanin Halisa na azabtar da ruhinsa. Da ya rufe ido ita yake gani, ba abin da yake buƙata irin ya ji ɗumin jikinta da sanyayyen ƙamshinta kamar wanda aka mintsina. Da sauri ya sauko daga kan bed ya nufi part ɗinta, yana murɗa handle ya ji ƙofar ɗakin ta a rufe. Ya yi tsaye kamar zai kurma ihu. Tsawon lokaci ya ɗauka yana safa da marwa, can idea ta faɗo masa. Da sauri ya fice, sai gashi ya dawo riƙe da mofa. Da ƙarfi ya fara dukan kujerun falon da mofa. Hannun shi ya tura ɗan ƙaramin glass mai ɗauke da flowers da ke ajiye akan center table ya faɗo ya daki tiles ya tararratse. Halisa na kwance har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji ƙarar fashewar glass, ta zabura da ƙarfi ta duro daga kan bed ta nufi falo da gudu. Tun kafin ta ƙarasa ta hango Habib yana watsi da pillowcases da kujeru, gaba ɗaya ya hargitsa mata falo. A rikice ta ƙarasa wurinsa, muryar ta na rawa ta ce, "Lafiya, yaya Habib?" Banza yayi da ita ya ci gaba da watsi da kayan. Riƙe masa hannu ta yi ya dakatar da abin riƙe masa hannu ta yi ya dakatar da abin da yake yi, yana sauke numfashi, "Wai yaya Habib, me kake nema ne? Duk ka bi ka rikita min falo." Habib ya karkace kai ya fara tsara Halisa ta hanyar cewa, "Ina zaune a dining area na ga wani abu mai bindi ya rugo da gudu ya shiga falon ki. Shine na biyo shi da mofa, ya shige ƙarƙashin kujeru. Zo ki taya ni mu fiddo shi." Halisa ta zaro ido cikin sarƙewar harshe ta ce, "Ni fa ban fahimci abin da kake nufi ba." Habib ya dafa goshi ya ce, Ina abin nan mai tsawo yana da dogon bindi, ya ma sunan shi?" Ya shiga tunani kamar da gaske. Karaf Halisa ta ce, "Ɓera." Habib ya shiru yana kallon ta. Girgiza kai ya ce, "No, ba ɓera ba ne, ai ɓera baya cizo ko?" Halisa ta gyaɗa kai. "To ko ƙadangare ne, yaya Habib?" Halisa ta faɗa da alama ta fara tsorata. Shiru Habib yana nazarin maganar ta, daga bisani ya ce, "Ƙadangare kai ba shi ba ne, domin shi ma baya cizo. Wannan abun mai tsawo, jikinsa yana da santsi. Zaki tuna sunan wannan abun da na taɓa siyo wa Iman na roba a Canada har ya baki tsoro?" Tun kafin Habib ya ƙarasa magana Halisa ta daka mahaukacin tsalle ta cukwikwiye shi, jikinta na rawa ta ce, "Yaya Habib, maciji!" Wicked smile Habib yayi ya ce, "Eh, maciji ne, ni ma na yi matuƙar mamakin yadda aka yi ya shigo falon ki." Halisa ta fashe da kuka ta ƙara ƙanƙame Habib kamar za ta shige jikinsa. "Dan Allah yaya Habib, ka tafi da ni. Ka fitar da ni daga gidan nan, wallahi tsoro nake ji." "Kin ga meye kuma abin tsoro tunda ba a bedroom ɗinki yake ba? Yanzu yadda za a yi, ki shige bedroom ki garƙame kamar yadda kika saba. Gobe da safe zan kira security su fito da shi." Cikin shekar kuka Halisa take girgiza kai, "Ba zan iya ba, yaya Habib. Zai iya shiga har bedroom ɗina, ni dai ka fitar da ni." Habib ya fakaice idon ta yayi mata gwalo ya ce, "Sai dai in zaki je part ɗina mu tafi, amma ni ban san inda zan kai ki ba." Kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa furta komai sai faman ɗaga kai take yi cike da farin ciki. Habib ya ɗauke ta cak, da ƙyar ta amince ya sauke ta a bisa gado. Habib ya dubi fuskar ta ya ga yadda ta kwaɓe da hawaye haɗe da majina, tausayinta ya yi mugun kama shi, ya miƙa hannu bisa miro ya yago tissue ya goge mata fuska ya ce, "Kwanta ki ci gaba da baccin ki." Girgiza kai ta yi ta riƙe mishi hannu gam, ya yi ƙasa da murya, "Ki kwanta, ba abin da zai same ki. Ni ban ɗaki zan shiga, ba zan ɗauki dogon lokaci ba, zan fito, kin ji?" "Ni dai mu tafi tare." Zaro ido Habib yayi ya ce, "A ina za mu tafi?"
Ta ce, "Ban ɗakin," ta faɗa cikin muryar kuka. Komawa Habib yayi ya zauna kusa da ita ya ce, "Na fasa zuwa ban ɗakin saboda ba zan yarda ki bi ni ciki ki ƙare min kallo ba." Da sauri Halisa ta matsa ta shige cikin jikinsa. A hankali yake bubbuga bayanta har ya samu ta daina kuka. Ya ja mata filo ta kwanta cike da nishaɗi. Habib ya kwanta kusa da ita ya rungume ta tsam. Washe gari Habib da Halisa suna zaune a falo. Habib ya filo da cinyoyinta, ita kuma sai faman da muƙa mishi gashi take yi. Idanunsa na lumshe ce, "Ke, har yanzu ba a gama kitson ba ne?" Turo baki ta yi, "Sumarka ya cika santsi da yawa da sumarka ta fiye santsi da yawa, da na kitsa sai ya warware." Ayya, anya kuwa yaya Habib ba relaxer kake sakawa ba? Tsaki ya ja ya mintsine ta a gefen cinya. "An gaya miki ni ɗan daudu ne da zan saka wa suma na relaxer? Uhum, ka ga bawan Allah, mai da wuƙa, ni ban ce maka ɗan daudu ba. Kawai dai na ga kai ɗan gayu ne," ta ƙarasa magana tana leƙon fuskar sa. Habib ya yatsuna fuska ya ce, "Gayanci na bai kai can ba. Kin ji ko mage?" Ta shiga ture masa kai daga cinyoyinta. Daga min daga min daga jikina, ba zan Ɗaga min jiki tunda ba za ka daina kirana da mage ba. Ni dama dole ce ta sa ni zama a part ɗinka. Ke fa kika ce sunanki Mage. Yaushe na ce da kai sunana Mage? Kafin ya bata amsa phone ɗinsa ya yi ringing. Halisa ta miƙa hannu bisa center table ta ɗauko masa, kamar ba zai ɗaga kiran ba sai da ya gama jan ajinsa sannan ya ɗaga. "Hello Maryam, ya aka yi ne?" Ras ras gaban Halisa ya faɗi da ta tuna wace ce Maryam a wurin Habib. Nan take wani irin kishi ya turnuƙe ta, har Habib ya gama waya bata san inda kanta yake ba. Sai da ta ji yana mata tafiyar tsutsa a gefen cinyarta. Bige mishi hannu tayi, kamar daga sama ta ji muryarsa yana cewa, "Maryam ce ta kira ni, wai gobe za ta turo direba ya ɗauki Iman ta je musu hutu." Ajiyar zuciya Halisa ta yi ta ce, "Uhum, to." Tun daga wannan lokacin shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Habib da Halisa. Yau Habib ya shirya zai tafi Lagos. Kuka Halisa ta sa mishi, ba za ta iya zama ita kaɗai ba, sai dai ya kira Hanna a waya ta turo masa yarinyar housemate ɗin Madam Hindu ta taya ta zama, saboda Hanna exam take yi. Halisa tana tsaye a falo tana matsar hawaye. Habib ya fito rataye da briefcase ɗinsa. Ganin tana kuka ya sa jikin sa yayi sanyi. Ya rungume ta yana rarrashin ta, "Ki daina kuka, ba zan wuce sati ɗaya ba zan dawo, kin ji?" Ya ƙarasa magana haɗe da ɗago fuskar ta ya tsotsi lips ɗinta na ƙasa. Wani irin ƙunci ya ziyarci zuciyarta tana tunanin yadda za ta share tsawon sati ɗaya ba tare da Habib ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni ban damu da kowane lokacin za ka ɗauka baka dawo ba. Babban damuwa na yadda zaka tafi ba ka bar ni da maciji a cikin gidan nan." Tsaki Habib ya ja cike da takaici yake kallon ta. Ya ɗauka kukan da take yi saboda zai tafi ya barta ne, har ya fara murna ita ma ta fara jin abin da yake ji game da ita. Shi yasa ma yake ɗaga mata ƙafa kafin ya ga iya gudun ruwanta, ashe ita abin ba haka ba ne a wurinta. Kukan Halisa ya tsananta, Habib ya galla mata harara cikin zafin rai ya ce, "Macijin ya kashe ki kafin in dawo." Ya ciro bundle na 'yan 1000 ya jefa mata bisa kujera ya fice da sauri saboda ji yake yi kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Halisa ta yi sororo baki sake ta bi bayan shi da kallo. Dama ta san har abada Habib Lamiɗo ba zai taɓa son ta ba. Ko 'yar wannan shaƙuwar da ta shiga tsakaninsu, duk lokacin da ya buɗe bakinsa sai dai ya ce tana burge shi, tana ba shi sha'awa. Ita kuma ta tsani jin waɗannan kalamai daga bakinsa saboda ta kai ƙololuwa a son shi. Inna lillahi. Ta ƙarasa fashewa da kuka, ta kwasa da gudu ta shiga bedroom ɗinsa. Jikin Halisa ya ɗauki rawa ta kasa furta uffam, haka ya ba Ayyo, the face is damaged. Jikin Halisa ya ɗauki rawa ta kasa furta uffam, haka ya bawa Habib dama ya ƙara matsowa da ita ƙirjinsa, ya ware idanunsa yana mata kallon mai cike da sinadarin so. Very slowly ya furta, "You are looking so beautiful today, Lisa." Takaici haɗe da ƙunar zuciya suka lulluɓe Halisa. Dama iya waɗannan kalaman ne Habib zai furta mata, shine ya tsaya yana ɓata mata lokaci. Bata san lokacin da ta tura hannayen shi daga kafaɗarta ba. Ta juya cikin zafin nama ya riƙo hannunta ba tare da ta jiyo ba, ta yi tsaye cak, ya matsa kusa da ita ta baya. Ya yi hugging ɗinta, ya tura kansa a gefen wuyanta, ya ja iska ya ce, "Hey, are you feeling?" Ta kaɗa ƙwayar idonta ta ce, "Of course not." Ta yi yunƙurin ƙwacewa, ya hana ta ta hanyar ƙara ƙanƙame ta. "Halisa, kina min wulaƙanci. Ko dan kin fahimci na fara damuwa da ke shi sa zaki zaɓi hanyar da zaki dinga Musguna wa zuciyata ko? Halisa ta yi murmushi. Ba ni da amsar wannan tambayar taka, amma zan iya cewa ka taimaka ka sake ni. Kada Hanna ta fito ta gan mu haka. Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. So what don Hanna ta gan mu haka? Ai ba haramun muka aikata ba. Ba haramun bane, amma gaskiya da kunya. Ya ji ajiyar zuciya. Me yayi abin kunya a nan? Abin da ya fi wannan zan iya yi miki a gabanta. Zaro ido Halisa ta yi a tsorace ta ce, "Me kenan?" Juyo da fuskar ta ya ce, "Kamar wannan." Ya haɗa bakinsa da nata. Daga bisani ya sake ta yana dariya ƙasa ƙasa. Da kuwa ka kasance marar kunya lamba ɗaya. Dariya Habib yake yi sosai, da ƙyar ya sake ta ta fice da sauri har tana haɗawa da gudu. Ya bi ta da kallo yana shafa sumar kansa. Tana shiga bedroom ta tarar da Hanna zaune a gaban dressing mirror tana makeup. Ta cikin mirror suka haɗa ido. "Princess Hanna, sai yanzu aka ga damar tashi daga bacci? Matar yaya Habib, hope kin nemi gaban mijinki." Shiru Halisa ta yi, bata tanka ta ba, sai kawai ta ɗauki phone ɗinta tana game. Hanna ta saka kayanta ta dubi Halisa, "Tashi mu tafi ko?" Ba tare da Halisa ta yi magana ba ta zari mayafinta suka fice. A falon suka tarar da Habib Lamiɗo yana aiki a system. "Good morning, bros." "Morning, autan mom. Ina za a tafi haka ganin ki da ƙatuwar handbag?" "Market za mu shiga, babyn Aunty Juwairiya za mu yi wa shopping." "Ba wani shopping za ku je, ke dai ki fito fili ki ce za ku tafi yawon rabon ido a kasuwa." "Allah ya Habib, shopping za mu je, kuma ma ba za mu daɗe ba ko Halisa?" Sai lokacin Halisa ta dube su, sai kawai ta gyaɗa kai. Habib ya dube ta ya taɓa baki. "Akwai take away a ɗakin akan dining table." Kafin ya ƙarasa magana Hanna ta nufi dining area. Da sauri sai gata ta dawo da leda fara da tambarin Royal Kitchen. Ta fito da robobin take away guda huɗu, ta miƙa wa Halisa guda biyu. Halisa ta zari guda ɗaya. "Ina plate, Hanna?" "Babu buƙatar plate, Halisa, haka ma za ki iya ci. Ko kin manta ne sauri muke yi?" Hanna ta faɗa haɗe da buɗe robar soyayyen cheese haɗe da sauce. Sai da Hanna ta cinye robar biyu tas ta miƙe tana kallon Halisa wacce ko rabin nata bata cinye ba. "Wannan wani irin cin abinci ne, Halisa? Ko so kike yi ki ɓata mana lokaci?" Sannan a hankali ta ajiye robar hannunta ta nufi ta tafi kawai. Da mugun mamaki Hanna ta dube ta. "Kina nufin har kin ƙoshi?" "Yes," Halisa ta faɗa haɗe da miƙewa. Ta kasan ido Habib ya dube ta, suna haɗa ido ta ɗauke fuska da sauri. Ta taɓa baki yayi ya ci gaba da aikinsa ba tare da Habib ya duba Hanna ba ya ce, "Hanna, ki je bedroom ɗina ki buɗe briefcase, akwai kuɗi a cikin, ki ɗauko bundle biyu ku ƙara ku yi wa baby shopping." Cikin zumuɗi Hanna ta ajiye handbag ɗinta ta nufi ɗakin Habib. "Ke, zo nan da na baki saƙo," Habib ya faɗa ba tare da ya dubi Halisa ba. Kau da kanta ta yi da barin kallonsa, ya ajiye laptop ɗinsa akan kujera ya nufi wurinta saboda ya fahimci ba za ta zo ba. Hannunsa ya sa ya damƙo fuskar ta ya sake mata murmushi. "Saboda kin ga Hanna shi yasa kika share ni ko? To me kake so na ce da kai? Ko da ba za ki iya yi min magana, a last ki haska ni da cute smile ɗinki." Ganin bata da niyyar magana yasa ya yi picking ɗin ya sake ta ya koma ya zauna. Hanna ta fito riƙe da kuɗi suka fice. Adewale ya yi dropping ɗinsu a kasuwa ƙarfe 4. Oh, 4 days later. Ƙarfe 5:20. Habib da Mus'ab na zaune a kan falo akan fararen kujerar roba. Da yake yau weekend ne ba aiki, ranar hutu ce. Halisa da Hanna suka fito cikin shirin su za su fita. Mus'ab ya duba Hanna ya ce, "Sai ina 'yan mata da yammacin nan da kuka taɓa wannan uwar kwalliya?" Hanna ta fari da ido ta ce, "Outing za mu fita saboda mun gaji da zama wuri ɗaya. Ko za ka yi mana escort ne?" "Me zai hana, 'yan mata? Ni ma zaman gidan nan ya ishe ni." Ya dubi Habib wanda hankalinsa na wurin wayarsa. Tun tsayuwarsa Halisa yake faman operating phone ɗinsa. "Lamido, tashi mu tafi mu ɗan miƙe ƙafar mu. Sai ka dawo," Habib ya faɗa ya tsine. Lallashinsa Mus'ab ya shiga yi, da ƙyar ya amince zai bi su. Mus'ab ke driving, Habib na gefensa. A haka suka isa beach. A daƙile Habib ya ce, "Me za mu yi a beach?" "Shan iska," Mus'ab ya faɗa kai tsaye. Tsaki Habib ya ja ya yi zamansa cikin mota yana kallon su suka nufi bakin ruwa. Mus'ab da Hanna suka nemi nesa da wurin da ruwan suka zauna suka bar Halisa tsaye tana mamakin yadda mata ke yawo daga su sai bikini pant. Ko kunya ba sa ji. Habib ya gaji daga zama ya dubi ƙofar mota ya fito. Tun kafin ya ƙarasa ya hango Halisa ita kaɗai tsaye ta yi crossing hand a ƙirjinta, ya yi tsaye a bayanta yana kallon ta. Jin motsin mutum a bayanta ya sa ta juya a tsorace, suka haɗa ido ya yi saurin janye idanunta tana murmushi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ya kamata mu nemi wurin zama saboda bana da juriyar tsayuwa." Ignoring nasa ta yi, bata ankara ba ruwa suka bugo da ƙarfi. Cikin zafin nama Habib ya fisgo ta suka faɗi a gefe cikin farin yashi. Kallon kallo suka shiga aikawa juna.
Daga bisani suka ƙyalƙyale da dariya. Halisa ce ta fara miƙewa zaune yayin da Habib ya gice yana kallon ta. "Villager kawai, Allah ya so ki da yau ruwa sun tafi da ke." Taɓa baki ta yi tana da 'yan ruwa sun tafi da ke. Taɓa baki ta yi tana gunguni. "Ka daina kirana da villager." Ya murmushi ce, "In kina so na daina kiran ki da villager, sai ki daina ƙauyanci," ta faɗa haɗe da mayar da hankalinta wurin Hanna da Mus'ab da ke zaune suna shan coconut water. Ganin yadda ta shagala da kallon side ɗin da suke ya sa Habib ya matsa dab da kunnenta ya raɗa mata, "Zaki sha ne ke ma? Na karɓo miki?" A kunyace ta rufe fuskarta. Dungure mata kai yayi ya miƙe ya nufi wurin mai sayar da coconut water ya karɓo musu guda biyu. Da gudunsa ya dawo wurinta ya miƙa mata. Wurin karɓa hannunsu suka gogi juna. Da sauri Halisa ta janye hannunta, a tunanin Habib ta riƙe coconut ɗin, sai kawai ya sake mata ya faɗi ƙasa ya tsiyaye. Dariya Habib ya fara yi mata, "Shikenan yarinya, kin yi wa kanki, domin ba zan iya ƙara komawa siyan wani ba. Kina kallo zan shanye kayana." Habib ya zura strong yana sha yana kallon Halisa ta ƙasan ido, sai da ya gama ja mata rai sannan ya miƙa mata ɗayan strong ya matsa dab da ita. Tuni ta fahimci abin da yake nufi. Ta zura nata tsinken, idanuwansu na manne da juna suna tsotsar coconut water. Har suka shanye ruwan ba tare da sun sani ba saboda sun yi nisa a kallon junansu. Habib ne ya fara ankara da halin da suke ciki, ya saki ƙoƙon ya faɗi ƙasa. Da sauri Halisa ta dube shi, can ƙasan maƙoshi ya furta, "Empty." Yadda ya yi magana ya yi mugun bata dariya, sai kawai ta sa dariya yayin da shi ma ya shiga taya ta, sai faman ƙyalƙyala dariya suke yi abinsu. Habib ya kawar da fuskarsa a gefe, Halisa ta bi wurin da yake kallo da ido. Gungun wasu mata ne tsaye, daga su sai pant da brassiere. Kishi ta ji ya kama ta, da ƙarfi ta mayar da kansa saitinta. "Me ya haka Lisa, zaki karya min wuya?" "Gwara na karya maka wuya da ka ci gaba da ɗauka wa kanka wuta. Me abin burgewa a wurin waɗannan mata da kake kallo?" Habib ya zaro ido ya ce, "Ba abin da zan ji don na kalle su, saboda a wurina ba su da bambanci da Mus'ab." Halisa ta taɓa baki ta ce, "Dube shi kamar abin da ya faɗa har cikin zuciyarsa haka ne." Riƙon hannunta ya yi kamar mai raɗa ya furta, "Are you jealousy?" "I'm not," ta faɗa tana murguɗa baki. "Your Habib," ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. "Believe me, yaya Habib, I am not jealous." "Yes Lisa, I believe you, you are jealous." "Yes, I am." Da sauri ta shiga girgiza kai. "No, ba haka nake son faɗa ba." Habib ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ye, yarinya tana kishi na." Duka ta shiga kai masa a baya, ya miƙe da sauri yana mata gwalo cikin shagwaɓa. Halisa ta miƙe ta bi bayansa da gudu, suka shiga zagaye wurin suna dariya. Hanna ta zunguri Mus'ab ta nuna masa Habib da Halisa. Wicked smile Mus'ab ya yi a zuciyarsa ya ce, "Yau zan kawo ƙarshen wannan rainin hankalin na Lamido." Sai misalin ƙarfe 6:30 suka baro beach. A maimakon su nufi gida, sai kawai suka zarce gidan wani business partner ɗin Habib mai suna Abdulkarim Oluyude, da yake yana da mata kuma Bahaushiya ce 'yar asalin Katsina mai suna Fa'iza, ya sa su Halisa suka shantake, sai faman zuba fira suke yi. Sai around 10:30 suka yi sallama da Abdulkarim da matarsa Fa'iza. Daidai wani medicine store Mus'ab ya yi fakin, ya dubi Habib ya ce, "2 minutes please, zan karɓi magani, gaba ɗaya jikina ya yi tsami." Ba tare da ya jira amsar da Habib zai bashi ba, ya ɓalla ƙofar mota da sauri ya fice. Bai wani jima ba ya dawo. Suna isa gida Halisa da Hanna suka yi nufi bedroom, Habib da Mus'ab kuma suka yadda zango a falo. Wannan ya bawa Mus'ab damar aiwatar da nufinsa akan Habib. Ikon Allah, me za ka yi masa? Mus'ab ya shiga kicin ya ɗauko juice mai sanyi ya tsiyaya a handle cup, ya ciro dry tablet ɗin da ya siyo ya ɓalle guda biyu ya saka wa Habib a cikin drink. Fuskarsa ɗauke da wicked smile ya koma falo ya miƙa wa Habib cup ɗin. Ba tare da tunanin komai ba Habib ya kafa kai ya shanye drink tas ya ajiye cup akan center table. Mus'ab na ganin buƙatarsa ta biya ya yi wa Habib sallama ya nufi masaukinsa. Direct Habib ya wuce ban ɗaki ya saka wa kansa shower. A daddafa ya gama wanka, sai faman riƙe cikinsa yake yi, ya zura pajamas ya kwanta yana juyi akan bed. Sai da Mus'ab ya tabbatar da Habib ya galabaita sannan ya kira wayar Halisa, wacce tuni na nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Ringing ɗin wayar ta ya farkar da ita. Tana ganin Mus'ab ne mai kiran nata ta yi picking. Cikin magagin bacci ta ce, "Mus'ab, ya aka yi ne?" "Halisa, don Allah ki taimaka ki je ɗakin Habib, ba shi da lafiya." A rikice Halisa ta tsinke kiran ta murza key, ƙofar ta buɗe, a ruɗe ta shiga ɗakinsa. Hango shi ta yi akan bed yana juye-juye haɗe da nishi mai ƙarfin gaske. Tsalle ta yi ta haye gado ta ɗago kansa ta ɗaura bisa cinyoyinta. Habib ya shaƙi ƙamshin turarenta ya ƙara gigicewa. A rikice ya fara sumbatar ta. Ganin yana ƙoƙarin zarcewa ya sa Halisa ta saka kuka ta shiga yi masa magiya, sai ya zamana kamar tana ƙara Zuga shi ne sam bai saurara mata ba, sai da ya tabbatar da ya raba ta da budurcinta. Wayyo Allah, virginity! Ya mayar da ita cikakkiyar mace. Kuka Halisa take kamar ranta zai fita. Habib ya rungume ta ƙam kamar wani zai yi masa ƙwacenta. Sai wani sauke numfashi yake yi. Yadda Halisa take kuka za ka yi tsammanin Ammi da baffanta ne suka mutu a hatsarin jirgin sama. Rarrashinta Habib ya ci gaba da yi, "Ki yi haƙuri Lisa, ban yi nufin na ɓata miki ba. Ni kaina ina mamakin kaina yadda na kasa haƙura da ke." Halisa ta ɗago idanunta da suka kaɗa suka yi jajir kamar barkono. Ta watsa wa Habib mugun kallo, ta cire hannayen shi daga rungumar da ya yi mata. Ta juya masa baya, ya ƙara matsawa ya yi rungume ta ta bayanta. Duk yadda Halisa ta nisanta daga jikinsa ta kasa, domin da ƙarfi ya rungume ta. Haka bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Habib saɓanin Habib da ta kasa runtsawa. Tana tunanin makomar rayuwarta. Shikenan, Habib Lamiɗo ya sami abin da yake so a wurina. Kowane zama za su yi a nan gaba. Har asuba ta yi Halisa na kuka. Habib na farkawa ya sunkuce ta zuwa bathroom ya dire ta cikin bathtub. Da mamakin ta sai gani ta yi shi ma ya shiga bathtub ɗin ya sake musu shower. Har zuwa lokacin hawaye na zuba a idanun Halisa. Da kansa ya yi mata wanka, ya raɗa mata ɗayan wankan. Ya raɗa mata ɗayan wankan, "Ki yi wa kanki." Da ƙarfi ta rintsa idanunta har ya gama nashi wankan ya fito, idanunta na rufe tana ji ƙarar rufe ƙofar ta buɗe idanu, ta ƙara cika bathtub da ruwan ɗumin ta gasa kanta. Sai lokacin ta rage jin zafin da take ji. Ta ɗauro towel tana tafiya a hankali ta fito daga banɗakin, ta hango Habib yana sallah, ta nemi gefen gado ta zauna ta sadda kai ƙasa. Daɗin ƙira'ar Habib ya ratsa ta, ta lumshe idanu. A zuciya ta ce, "Ashe su arrogant an iya karatun Ƙur'ani." Har ya idar da sallah tana zaune ya miƙe ya ƙarasa wurin ta ya zauna a gefen ta. "Lisa, ki tashi ki yi sallah mana." A harzuƙe ta ɗago, "A tsirara kake so na yi sallah ko me?" "Oh sorry, bara na ɗauko miki hijab a ɗakin ku." Tana kallon sa har ya buɗe ƙofa ya fice, ta ja tsaki ta nufi wardrobe ta ɗauko jallabiyar Habib ta sanya. Da sanda Habib ya shiga ɗakin su Halisa ya tarar da Hanna lulluɓe cikin blanket tana ta sharar baccinta. Har ya buɗe wardrobe ya ɗauko wa Halisa hijab ya fito ko motsawa ba ta yi ba. Yadda ya fita ya bar haka haka ya dawo ya tarar da ita. Bambancin kawai yanzu tana sanye da jallabiyarsa saɓanin ɗazun kafin ya fita da take ɗaure da towel. Ya miƙa mata hijab ba tare da ta dube shi ba, ta karɓa ta zura hijab ta nufi prayer mat ɗin da ya gama sallah. Har ta gama sallah idanun Habib na kafe a kanta, wani irin mugun son ta yake ji yana zarya a jinin jikinsa. Tana gama sallah ta tura kanta tsakiyar cinyoyinta ta buɗe sabon babi na kuka. Habib ya girgiza kai yana mamakin dalilin wannan kukan nata. Ya miƙe tsaye ya nufi wurinta ya ɗauke ta cak kamar 'yar bebi. Ya shimfiɗe ta akan gado, ya cire mata hijab ya kwanta a bayanta ya ƙanƙame ta, cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ban san kalmar da zan yi amfani da ita wajen nuna miki tsantsan farin ciki na ba a dalilin irin mashahurin farin cikin da kika sada ni da shi a daren jiya. Lisa, zan iya cewa da ke daren jiya yana ɗaya daga cikin dare da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Dare ne da ya canza mini rayuwata, ya haddasa min shiga sabuwar rayuwar da ban taɓa tunanin ko a mafarkin riskar kaina a cikinta ba." Halisa ta yi ajiyar zuciya cikin dasasshiyar murya ta ce, "A wajena ban taɓa riskar kaina a cikin baƙin dare ba irin daren jiya. Domin ya kasance dare ne mai cike da ƙunci da baƙin ciki a wajena. Allah ya isa tsakanina da kai Yaya Habib, domin na san duk wannan lallaɓawar da kake yi min bai kai zuci ba. Kana yi ne kawai a dalilin ka kawar da sha'awata da take damunka." Hanna ta miƙe ta nufi ɗaki. Na san duk wannan lallaɓawar da kake yi min bai kai zuci ba. Kana yi a dalilin ka kawar da sha'awata da take damunka. Hanna ta miƙe ta nufi ɗakin ta, ta ɗauko mayafinta suka fice ita da Mus'ab. Sai misalin ƙarfe 11:30 Habib ya farka yayi zaune yana kallon fuskar Halisa yana murmushi, sai da ya ɓata dogon lokaci yana kallon ta kafin ya fara tashin ta. "Lisa, Lisa, ki tashi mu yi wanka har rana ta fito." Ta buɗe idanunta a hankali ta ware su akan fuskarsa, ta ja dogon tsaki ta sauka daga kan gadon ba tare da ta tanka masa ba, ta buɗe ƙofa ta fice. Habib ya ja iska, ransa ya ji ya sosu, ba abin da yake saurin ɓata masa zuciya irin wulaƙanci, shi yasa a tsarinsa baya kula mata, bai taɓa soyayya ba a cewarsa. Soyayya ɓata lokaci ce da siya wa kai raini, shi kuma abin da ya tsana kenan. Kai tsaye Halisa ta wuce bedroom ta zarce bathroom tana wanka tana kukan tausayin kanta, domin yanzu ta ƙara amincewa da soyayyar Habib ta yi mata mummunan kamu.
Hours later, Habib na zaune a downstairs falo ya ƙura wa TV ido, sai dai sam hankalinsa baya wurin kallon. Halisa yake son gani ruwa a jallo, domin tun lokacin da ta fita daga ɗakinsa bai ƙara ganin ta ba. Tsam ya miƙe tsaye da sauri ya haura stairs ya nufi ɗakinsa. Ɗakin su Halisa. A tunaninsa Hanna tana ciki, shi yasa ya tsaya knocking. Halisa ya tsaya yin knocking. Halisa na jin sa ta yi biris da shi. Tun yana knocking har ya dawo kiran sunanta, "Lisa, Lisa, please open the door for God's sake. Ki yi haƙuri don Allah ki buɗe ƙofar nan. Bana son ki yi wa kanki horo da yunwa. Tun ɗazun na sa aka yi miki order breakfast. Ki taimake ni Lisa. Ki buɗe ƙofa na kawo miki abincinki, har 12 o'clock, 12 o'clock yayi. Lisa, baki yi breakfast ba. I'm so sorry, please Lisa." Duk surutun da Habib yake yi, Halisa tana miƙe a kan bed, idanunta sun yi jajir, tana jin wani irin ƙunci domin ta san duk wata kalma da za ta fito daga bakin Habib ba son ta yake yi ba. A tunaninki kenan, tun yaushe ya kawo? Habib ji yake yi kamar ya fashe da kuka. Shi mutum ne da bai saba da damuwa ba, shi yasa yau da ya tsinci kanshi a ciki yake jin zuciyarsa kamar za ta kama da wuta. Ya gaji da tsayuwa ya koma falo ya dafa kanshi. Can kuma ya miƙe ya nufi ƙofar fita, ya zagaya ta baya ya buɗe window. Ɗakin da Halisa take ciki ya hango ta kwance da yake fuskar ta na facing ɗin window. Ya ci gaba da roƙonta kamar zai yi kuka. A hankali ta miƙe ta nufi ƙofar, ta murza key. Ƙofar ta buɗe ta fito tana jan ƙafa. Tana shiga falon Habib yana shigowa. Da sauri ta nufi wajen ya nufi wajenta, muryarsa na rawa ya ce, "Lisa, ki yi haƙuri ki yafe min, ba dan halina ba. Dan Allah za ki yafe min, kin ji?" Ba tare da ta tanka masa ba ta nufi two-seater ta zauna, jikinsa na rawa. Ya nufi kusa da ita ya zauna ya rungumo ƙafarta. "Bara na kawo miki abincin, kin ji?" A yatsune ta ce, "Tea zan sha." Jikinsa na rawa ya miƙe ya nufi kicin. Bai jima ba ya dawo ɗauke da tea cup ya miƙa mata. Ba tare da ta dube shi ba ta karɓi cup ɗin. Kurɓa ɗaya ta yi ta mayar da bakinta ciki. A gigice Habib ya durƙusa a gabanta ya ɗago fuskarta. "Tea ɗin da zafi ko? Wani irin zafi? Shuga ne yayi yawa. Ni ba zan iya sha ba." Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. "No Lisa, kar ki yi kuka, bara na sake haɗa miki wani, kin ji?" "Hmm," ta faɗa haɗe da ɗauke kanta. Kamar wani sauna ya ƙara komawa kicin ya sake haɗa mata wani. Ta karɓa tana kurɓa a hankali har ta shanye tas. Ta miƙa masa cup ya karɓa ya mayar kicin, ya dawo ya zauna kusa a gaba ƙasa a gabanta. Lanƙwashe ƙafafunsa yana kallon ta kamar wani zararre, yana son ya furta mata abin da ke ransa amma girman kansa ya hana shi, sai kawai ya ci gaba da kallon ta. Washe gari misalin 11:30 na safe Habib ya shirya zai fita ofis. Yana son ya fita da sauri. Yana son ya fita da wuri saboda yana da meeting 12 o'clock. Sai ya kai ƙofar fita ya dawo ya kasa tafiya ransa. Ya kasa tafiya, rashin ganin Halisa gaba ɗaya ya dagula masa lissafi. Yana so ya je wajenta a ɗakin amma yana jin kunyar haɗuwa da Hanna. Ya ja iska haɗe da yamutsa gashin kansa. Cikin yanayi na tafiyarsa ta ƙasaita ya nufi ɗakin. A hankali ya murɗe handle ƙofar ta buɗe, ya hango su kwance cikin blanket. Cikin sanda ya ƙarasa wurin Halisa ya durƙusa kusa da fuskarta, a hankali ya riƙo hannunta ya yi picking a hannunta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallon ta, a zuciyarsa ya ce, "A halin yanzu na amince da soyayyarki ce ta kama ni sosai Lisa. Ina son ki Lisa, ke ce mace ta farko da zuciyata ta fara so, domin abin da nake ji a game da ke ban taɓa jin sa akan Salma ba. I love you, I love you Lisa, you are the only woman I love. Na yi miki alƙawari. Na yi miki alƙawari a daren yau I'll express my feeling for you. I'll tell you how much I love you."